Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. To malam, tambaya ta gaba wannan take cewa, malam barka da warhaka. Malam, tambaya ta a nan ita ce wani ne yake so na, to ni kuma ba na son shi. To amma mahaifiyata take faɗa, take nema dole sai ta haɗa ni da shi, saboda tana zuwa gurin malamai suna mata duba, sun ce mata in dai har na aure shi to tabbas zan samu kuɗi, za ta yi kuɗi. To suna ta yi mata ƙarairayi, to ni kuma ba na yadda. To ta sanadiyar haka har muna ɗan saɓawa, mahaifiyar tana ɗan gaigaya min, mahaifiyata tana gaigaya min magana. To malam, maganan nan da take gaya min za ta yi wani tasiri a kaina? To malam.
To addu'ar uwa takan karɓu idan ta yi wa 'ya'yanta addu'a, haka addu'ar uba ma.
Mm. Na. Mm.
To amma abin da aka fi sa rai shine idan addu'a ce ta alkhairi.
Na'am.
Amma addu'ar sharri idan ya zanto bisa haƙƙi ne, saboda ɗa ya zalunci iyayensa har suka ɗaga hannu suka masa addu'a, to gaskiya ita ma za ta samu karɓuwa, musamman ma kuma manzo Allah yana cewa thalathu da'awatin la turad, a ciki da'watul mazlum.
Mm. Mm. Na'am.
To kuma ita in ta zama an zalunce ta a wannan lokacin sai ya zama ce tudu biyu kenan, gashi addu'a ce ta iyaye kuma gashi addu'a ce ta wacce aka zalunta.
Na'am.
Amma irin wannan yadda ta faɗa ɗin, uwar ta ji tsoron Allah ta karɓi nasihar da muka yi a baya game da abin da shafi zuwa wajen boka, wanda duk za a ce masa malami to ya zanto koyar da addini yake yi.
Na'am.
Allazina yudulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani, wanda suke koyarwa suke nuna wa mutane bin Allah kuma suke tsoratarwa akan bin shaiɗan. Wannan su ne malamai, ba wayanda suke zama su harɗe a zo su dinga gaya wa mutane in an yi kaza cin nasara tana kaza, cin nasara tana kaza, ta hanyar binciko abin da yake ɓoyayye ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ba za a kira mutum malami ba idan ya zanto ba karantarwa yake ba, ba gwada wa mutane hanya alheri yake ba, kawai aikinsa shine in ta kace maka ka zo ya maka addu'a. Wannan shi ma ba wannan kawai 'yanci da addini ne masu kamfanin addu'a, wanda kuma irin wannan shi ma baya halatta, haramun ne ka buɗe kamfani ka ce wai za ka dinga mutane addu'a suna biyan ka.
Na'am. Mm.
Amma ana sa rai insha Allahu duk wani malami da ya tsaya akan tafarkin Allah, ya riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake taimakawa mutane, to zai wahala kaga yayi addu'a irin waɗannan mutanen Allah bai karɓa ba, domin ai sanin kana roƙon wanda ka san shi ne.
Na'am. Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallama ya fi kowa zama mustajabud da'awa, saboda yana cewa ana a'lamukum billah wa ashaddukum lahu khashya, ka san shi kuma kana jin tsoron sa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To don haka zuwa wajen malamai kenan. Sannan kuma baya halatta ga iyaye su tirsasa wa 'ya kan sai ta auri mutum, kowaye shi mutumin nan.
Na'am.
Misali idan suka kawo mata shi saboda suna ganin yana da nagarta da addini, idan ta ce ba ta son sa, to su ba ta dama ta kawo wani mai nagartan mai addinin.
Mm.
Ba dole sai ta auri wanda ya fi kowa nagarta da addini ba.
Alaikum salam. To malam, ga Malama Aisha daga Ibadan tana da tambaya.
To.
To Malama Aisha.